Amantu billahi wa rusulihi, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan shine darasi na ɗaya na wannan shiri namu na mashayar imani. Abin da ake kira mashaya, ko rijiya ne, ko tafki ne, ko gulbi ne, ko famfo ne, ko wani daro ne, ko wata moɗa ce, ko wani ƙwarya ne, ko wani akushi ne, ko wani ƙoƙo ne, abin da ake ɗiba a kan fata a sha. Shi sa muka kira wannan shiri mashayar imani. To menene imani? Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Wanda duk yayi imani da Allah, Allah zai shiryi zuciyarsa. Imani da Allah yana da ɓangarori guda huɗu. Al'imanu bi wujudihi, al'imanu bi rububiyatihi, al'imanu bi uluhiyatihi, al'imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Al'imanu bi wujudihi, imanin akwai Allah, afillahi shakkun. Imani da samuwar Allah yana da dalilai guda huɗu. Akwai addalilul aqali, akwai addalilul sam'i, akwai addalilul sam'i, akwai addalil annaqali, akwai al'aqali, akwai alhissi. Waɗannan dalilai guda huɗu. Addalilul hissi, abin da ɗan adam yake gani yau da gobe na halittun sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, na ruwa da tudu da ƙanana da manya, da wanda ido yake gani da wanda ido baya gani, da masu haihuwa da masu ƙwai, da wanda ake ci da wanda suke ci, da na nesa da na kusa da na daji da na gida, da manya da ƙanana, duka waɗannan halittu da muke gani akwai wanda ya su. Domin addalilul aƙali yana tabbatar da haka, cewa ba zai taɓa yiwa abu ya samar da kansa da kansa ba, ko ba za a iya samar da abu daga babu ba. Babu ba ta samar da akwai, kuma akwai ba ta samar da kanta. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Da haka addalilul aqali da addalilul hissi, abin da kake gani da kuma abin da hankalinka yake gaya ma, addalilul sam'i da kuma abin da ka jiyo ko ka ji ana faɗa, wa dalilun naƙali ko kuma abin da aka ciro maka na nasosi da dalilai, da kuma kai abin da kake ji a kanka wanda idanka yake gani, da abin da kunnanka yake saurare, da abin da bakinka yake faɗa yake ɗanɗanawa, da abin da hancinka yake shaƙa, da abin da hannunka yake taɓawa. Alhawasul khams suna tabbatar maka akwai wani abu. Ɗan adam ba shi ya kansa ba, ko ba babu ce ta shi ba, bai samu daga babu ba, ko ba shi ya kansa ba. Da haka ya nuna akwai wanda ya shi, shine Allah ta'ala. Dalili annaqali wal aqali wal hissi suna tabbatar mana da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili na biyu da ke nuna mana samuwar Allah subhanahu wa ta'ala shine ad-dalilu sam'i, wanda muka faɗa, wanda aka jiyo imma min al-Qur'an aw min al-kutubul mutaqaddima, ko dai daga Alqur'ani ko littafan da suka gabace shi, an tabbatar mana da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Imani da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, kai kanka ka yadda ka gamsu cewa ba a samar da abu babu wanda ya samar da shi. Yanzu a gabanmu akwai kyamara, kyamarar nan ba ita ta yi kanta ba, ba kuma daga babu ta zo ba, akwai wanda ya ta. Akwai hula a kaina, wannan hula ba ita ta kanta ba, ko ba daga babu aka yi ta ba. Akwai agogo a hannuna, agogon nan ba shi ya kansa da kansa ba, ba kuma babu ce ta yi shi ba. Dole akwai wani kamfani da suka ƙera shi, dole wannan kyamara akwai wani kamfani da suka ƙera ta. To ɗan adam Allah ne ya ƙera shi, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya bi ko bai ba, yana jin haka a ransa. Kamar muna cikin duhu ne, muna wani ɗaki a kulle, sai aka zo aka buga mana ƙofa gam gam gam. Dukkan mu mun ji buga ƙofar nan, amma ba mu san waye buga ba. Sai wani ya tambaya ya ce, to waye ya buga ƙofar nan? Sai wane ya ce wane ne, sai wane ya ce wane ne, sai wane ya ce wane ne, sai wane ya ce wane ne. Kowa yana faɗar abin da yake zato ko yake tsammani shi ya buga wannan ƙofa, domin an ji bugun amma ba a san wa ya buga ba. To annaqalu wal aqalu sai sun haɗu guda biyun. Kamar hasken fitila ne da hasken ido. Idonka baya gani a duhu, saboda ga hasken idon amma babu hasken fitila. Haka kuma idan idonka ya rufe ko akwai fitila ba za ka gani ba. Haka kuma ko idonka ya buɗe in akwai duhu ba za ka gani ba. Daka hasken waje yana taimaka hasken ido, hasken ido yana taimaka hasken waje. To hasken ido shine hasken hankali, hasken waje kuma shine hasken shari'a. Sai an samu annaqalu wal aqalu, hankalinka da kuma naƙali da aka kawo maka na nassi. To sai zama ka samu fitila guda biyu, al-aqalu aqalan, matbu'un wa masmu'. Fala yanfa'u matbu'un ila idza lam yakun masmu'. Wato hankali biyu ne, akwai hankali na a ciro maka hankali abinda zai hankaltar da kai ya sa kai hankali, akwai kuma hankali na hankali da Allah suke saka maka wanda kake gane abu mai amfani da mai cutarwa. To sai imani da Allah bi rububiyyatihi, cewa Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, kuma Allah shi kaɗai cancanci bauta, kuma Allah yana da suna, yana da siffofi, yana da ayyuka da ba wanda ya kama da Allah, Allah bai kama da kowa ba. Daga Allah sai halittarsa, daga halitta sai mahaliccinsu. Ba ɗaya ba ne, ba uku ba ne. Allah da halittarsa, halitta da Allahnsu. Allah ba shi ne halitta ba, halitta ba su ne Allah ba. Allah shi ya samar da halitta daga babu, shi kuma Allah ta'ala ba wanda ya samar da shi. Domin kwakwalwarka ta ce maka akwai Allah, to tawa shi ya ce maka to shi Allah tun da shi ya samar da komai, me ya samar da Allah? Sai mu ce maka in an gaya maka shi ma sai ka tambaya shi ma wa ya samar da shi. Saboda haka tambaya za ta yi ta zuwa, ta yi ta zuwa, ba ta da iyaka. Da haka inda kwakwalwarka ta tsaya, tunaninka ya tsaya, lissafinka ya tsaya, rayuwarka ta tsaya, shine ka yadda wallahu khaliqu kulli shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shi ya komai, shi ne mamallakin komai, shi ya samar da komai, shi yake gudanar da komai. In ka tsaya a haka to ka san akwai khaliqu, akwai makhluq. Khaliq ba shine makhluq ba, makhluq ba shine khaliq ba. Amma Allahu khaliqu kulli shay. Allah shi ya halicci dukkan komai. Da haka ba a siffanta abu da rabbu sai ya haɗa siffa uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Ya zama shine khaliq, shi ya halitta, ijadu shay'i min al-adam, shi ya ƙirƙiri abu daga babu, shine ma'anan khalqu na farko. Wa tahwilu shay'i min suratin ila ukhra, shi yake juya abu ya koma wani abu. Kamar yadda ya gaya mana ɗan adam asali annabi Adam daga ƙasa, dan haka ɗan adam daga mani ya koma jini, koma tsoka, akai ƙashi, akai halicci mutum. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa fi anfusikum afala tubsirun. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Daka da wanda iya yadda da Allah, da wanda bai yadda da Allah ba, da wanda ya imani da Allah, da wanda bai imani da Allah ba, akwai abin da Allah ya ɗora masa dole sai ya faru a kansa. Sai an haife shi, sai ya zo duniya, sai ya mutu, sai ya je kabari. Ko bai yadda da Allah ba, yadda akwai waɗannan. Akwai babansa, akwai babarsa, akwai ciwo, akwai rashin lafiya, Akwai kwanciya, akwai tashi, akwai baƙin ciki, akwai farin ciki, akwai jin daɗi, akwai rashin jin daɗi, akwai mutuwa, akwai ƙarewa, akwai haɗuwa da Allah. Daga cikin mahaifiya zuwa cikin duniya, daga cikin duniya zuwa cikin kabari, daga cikin kabari zuwa filin alkiyama, daga filin alkiyama a yi hisabi, wasu su yi wuta, wasu su yi aljanna. Wa ya yi ni? Me yasa ya yi ni? Ni waye? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Ka wa kanka waɗannan tambayoyi guda bakwai. Mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.